أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin waƙafi. Shi waƙafi, abinda ake ce ma waƙafi da Larabci, misali ka zo ka ce ga gidanka a matsayin waƙafi yake. Ma'ana ba za a saida shi ba, amma za a zauna a yi ta rayuwa a ciki kuma ba haya ba ne, ka aje shi a matsayin waƙafi. To ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 368, babu wayi, babu da yake magana akan harfin wayi, yake cewa duk wanda ya ga ya tsaida wani abun sa na amfani ya ce ya bar shi a matsayin waƙafi, to lallai dalili ne na nuna cewa zai zama mai aikata wasu ayyuka na ƙwarai wanda zai zamanto dalilin zai kusanci Allah maɗaukin sarki, kuma za a ɗaga darajarsa dalilin wannan a cikin duniya da lahira. Kai, waƙafi fa a cikin mafarki yinsa kamar waƙafi na littafi ko na gida ko wata dukiya ko wani abu na makamancin wannan, tuba ne ga wanda yake saɓo, shiriya ne ga wanda yake ɓatacce. Lalle mai yiwuwa ma a azurta mutum da wani ɗa wanda sunan shi zai je nesa. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.